Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.
Kin san wajen? Ta gyaɗa kai ta ce, "To daga masallacin zaki hango gidan da jan fenti, shi kaɗai ne a wajajen, don haka ba zai miki wahalar ganewa ba." Hajjo ta mata godiya sosai, ta koma cikin motar suka sake nutsawa. Sun sha ‘yar wuya kafin su kai wajen saboda sabbin gine-gine da aka yi. Kamar yadda ta ce kuwa, daga masallacin tana hango ƙofar gidan. Malam Kalla ya yi fakin ɗin mota a gefen gidan, ta fita hannu, ƙafafu da ilahirin jikinta yana rawa kamar mazari. Ta ce mishi ya jira ta ta shiga ta gani. Ta tunkari gidan ƙirjinta yana bugawa. Sabon gida ne ko dai sabon gini ko kuma sabon fenti. Ta tura ɗan ƙaramin gate ɗin gidan ta shiga tsakar gidan a lalube. Tsakar gidan a lulluɓe da tiles. Ɗakuna biyu kaɗai ta gani, ɗaya a rufe ɗaya kuma a buɗe. Ga takalma a ƙofar ɗakin, ta ƙwala sallama ta ji shiru ba a amsa ba. Yamma ta yi, nan da nan lokaci za a kira sallah saboda lokaci ya fara shiga. Don haka ta yi tunanin masu gidan suna cikin ɗakunansu. Ta ɗaga ƙafa har zuwa ƙofar ɗakin ta yi sallama, ba a amsa ba a ta farko ba. Ta zuge labulen ƙofar ɗakin, babu kowa a falon, amma ta jiyo motsi daga can ciki, ta sake ƙwala wata sallama. Rabi da ta fito daga banɗaki bayan ta ɗaura alwala, ta shiga cikin falon tana amsa sallamar da ake ta zabgawa. Wa alaikumussalam, maraba, wa muka samu haka? Sai maganar ta kakare mata a maƙoshi, ganin wata matashiyar budurwa sanye da wani burgujajjen wando mai kama da siketi, baggy pants, da baƙar riga, ta yi rolling ɗin jan gyale a samar kanta. A gaban ta kamar Hajjo, tsakaninta da Allah duk tunaninta gizo idonta yake mata ko kuma gamo ta yi. Dama ta ji an ce daidai wannan lokaci, lokaci ne na yawace-yawacen 'ya'yan aljanu barkatai. Ta tafi ta zube a jikin bango, jiki na rawa ta ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Baiwar Allah, mutum ko aljan, me na miki? Idan dan ruwan zafin da na zubda a tsakar gida ne ɗazu da rana. Ki duba girman Allah da manzansa, ki dubi girman iyayenki, ki yi haƙuri. Wallahi ba da niyyar na yi ba. Don Allah baiwar Allah, ko jikina ko jikana na fari ban ga 'ya'yan shi ba." Bahijja bata san sanda ta fashe da wata irin dariya da rabon da ta yi irin ta har ta manta ba. Ta ɗauka tana cire takalmi. Ta duƙa tana cire takalmin sneakers ɗin ƙafarta baƙi na Nike. Da ta taka ta shiga ɗakin tana ci gaba da dariya. Rabi da ta gama sanƙamewa a jikin bango tana zaro idanu tana kallon ta, ta tattago ta ta ja ta cikin jikinta. Ta ce, "Zo in ji ɗumin jikinki Rabi, ko na tabbatar da cewa ba mafarki nake yi ba." Ta ɗora kanta a kafaɗar Rabin ko hawaye na aikin tsiyaya. Jikin Rabi ya yi sanyi. Ta sanya hannu ta ɗaga fuskarta tana kallo ta ce, "Bahijjatu." Ta kai yatsa ta ɗauke hawayen fuskarta amma wasu suke sake zuba ta ce, "The one and only Rabi, kina tunanin duk duniya akwai wani aljani da zai iya yin siffata ne?" Sai Rabi ta fashe da kuka ta hau tafa hannu tana salati. "Yau Allah na gode maka da ka dawo min da Bahijja gabana. Allah alhamdulillahi." Ta zabura ta yi tsakar gida tana kiran sunan Halima da Zainabu, shiru kamar ba su cikin gidan. Ta koma ɗakin a sukwane ta tsaya tana tattaɓa fuskar Hajjo tana kuka. Ta gama ƙagauta da ta ga su mama. Ta janye hannun Rabi daga fuskarta ta ce, "Rabi, da gaske ni ce ba wata mai kama da ni ba. Ina mama da Iman suke?" Rabi ta ce, "Tun ɗazu suka fita wankin kai da kitso na biki. Ban san inda suka tsaya ba kuma." Ta ji gabanta ya yi katantanwa kafin ya dawo ƙasa ya yi Fatsa-fatsa kamar wani gilashin da aka buga da ƙasa. Tunani na farko da ya ɗarsu a cikin ranta shine Abbas. Sauda zai aura? Ta bi Rabi da take ta ƙoƙarin ciro waya daga jikin caji. Murya na masifar rawa ta ce, "Biki kuma? Wa yake shirin aura?" Rabi ta juya tana kallon ta, "Ai mahaifiyarku take kome gobe in Allah ya kai mu." Tana shirin ƙara jefa mata wata tambayar aka ɗauki kiran da Rabi ta yi. Tana ji an ɗauka sai kuka, ita kanta Bahijja da take kusa da ita babu abin da ta tsinta abin da take faɗa sai sunanta da na mama da take kira. Ba ta tunanin duk wanda yake ɗayan ɓangaren zai iya fahimtar abin da take faɗa. Mama ta fito daga gidan wata ƙawarta kuma maƙociyarsu ta hango wata haɗaɗɗiyar farar E350 a ƙofar gidansu. Mamaki ya kama ta, su dai ba baƙi suka yi ba, babu kuma wanda ta sani da yake tuƙa wannan motar. Sai ta ji wayarta tana ƙara kuma sai ta ji wayarta tana ƙara kuma ta ɗaga ba tare da duba sunan mai kira ba. Sai jin muryar Rabi ta yi tana kuka, nan da nan ta rikice ta fara tambayar ta lafiya, amma ta kasa fahimtar abin da take faɗa. Don haka ta kashe wayar ta ƙara ɗaga ƙafa ta shiga gidan da sauri tana kiran sunan Rabi. Maimakon Rabi ta fito, sai ga wata budurwa ta fito da gudu daga ɗakin Rabi. Da fari bata fahimci ko wace ce ba, sai da ta ji ta faɗa jikinta da sauri tana faɗin, "Wayyo mama." Ta yaya za ta iya manta wannan murya da ma'abociyar murya ta tallaɓo ta cikin jikinta suna kuka kamar ransu zai fita. Iman ba ta yi mamakin tashin hankalin da ta isa ta tarar ana yi a gidansu ba. Ta san dama lokacin zai zo. Umma ta tare ta da tuhuma da tambaya. Tana ganin ƙunshin da ta yi kuwa ta hau zage-zage da sauke ruwan alkaba'i har da ɗauko faskareren ice wai za ta buge Iman ɗin. Bata kula ba ta shige ɗakinsu kawai ta bar ta tana iface-iface da ihu a tsakar gida. Suna fita ta zabura ta yi tsakar gida a sukwane. Ta ci karo da Umma da take leƙen su ta tagar ɗakinta, ita ma ta fito suka haɗa kawuna suka yi waje suna leƙen Bahijja da take ƙoƙarin juya kan motar da ta tuƙo. Suka harba kan titi abinsu. Umma ta haɗiye miyau da ya tarar mata maƙoshi har yana ɗiga a kan zaninta. Sauda ta ɗago ido ta kalle ta a hargitse. "Umma, mun shiga uku. Kin manta abin da malam ya ce? Duk ranar da Bahijja ta tako ƙafarta gidan nan, duk wani aikinmu ya ƙare, ita ce
silar lalacewar aikinmu. Mun shiga uku. Ya za mu yi yau?" Umma ta zabura ta yi cikin gida, hankalinta in ya kai dubu ya tashi. Ta hau laluben kaya tana shirgawa a jikinta ba tare da ta duba ko wasu kala ba ne. Sauda tana binta a baya duk inda ta yi cikin gigicewa. Umma faɗa take tana ƙarawa, "Ai ban ga ta zama ba, ban gama cin gumina ba, ba zai yiwu ba." Ta warce gyale ta yi waje a guje, takalma a hannu. Sauda ta ji jiri yana kwasar ta, nan ta silale ƙasa hannu bibbiyu a ka.
Tun daga nesa ta fahimci cewa babu lafiya. ‘Yar burkar da malam na kan kogi yake zama ta yi kaca-kaca, kayan aikin shi ga su nan a warwatse duk sun farfashe. ‘Yan tsirarun mutane zagaye da wajen suna mai da yadda aka yi. Cikin tsananin sanyin jiki da tsagewar gwiwa ta ƙarasa wajen. Yadda wajen ya yi sai ka ce babu mutumin da ya taɓa wanzuwa a wajen. Ta samu wani mutumi da yake ƙoƙarin barin wajen ta ce mishi, "Bawan Allah, me ya faru a nan?" Ya kalle ta sarai ya gane ta saboda yawan zuwa wajen malam ɗin da take, ya ce, "Yau dai Allah ne ya kawo mana ƙarshen wannan tantirin malami da ya addabe mu. Kin san dama an ce gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta. Wata matar soja ya ba laƙani ta asirce mijin, ita kuma ta zaƙe ta samu uwar mijin ta ba ta kashi. Shi ne da mijin ya dawo ya same ta ya mata tilas ita ma Da ta ji zafin bugu ta faɗa mishi duk abin da ta yi da malamin da ya yi aikin. Shi ne yau tun da safe suka same shi nan ya sa sojoji suka tattara shi baki ga irin bugun. Nan ya sa sojoji suka tattaka shi, baki ga irin bugun da suka mishi ba. Yana ihu yana roƙon mutane su taimake shi. Dama kowa a nan addu'ar ganin ƙarshen shi suke yi. Ba a jima ba da suka sanya shi a bayan mota, rai a hannun Allah. Wannan da ƙyar indan zai rayu gaskiya, dan ba ƙaramin jiki ya ji ba. Ta faru ta ƙare. Abinda ta fara ayyanawa kenan a cikin ranta. Mutumin ya kalle ta ya ce, "Baiwar Allah, na san kina zuwa wajen malamin nan tunda ina yawan ganin ki a hanyar nan. Ki yi duba da abin da ya samu wannan mutumin. Ki ɗauki darasi, ki nemi yafiyar duk waɗanda kika zalunta da hannun malamin nan tun kafin lokaci ya ƙure miki." Ya juya ya yi tafiyar shi. Umma ta bi shi da kallo a ranta tana faɗin, na nawa kuma? Bayan an gama ɗaurin aure, ya samu ya kutsa ya yi wa ango murna da Allah ya sanya albarka. Bai tsaya yin komai ba ya nufi inda ya ajiye motar shi. A makare ya shigo garin, shi ya sa kai tsaye babban masallacin Juma'a ya wuce da ya zo saboda lokacin ɗaurin auren ya riga ya yi. Don haka bai kai ga zuwa wajen su mama ba sai yanzu zai ƙarasa can, duk da ya san cewa akwai mutane a can. Amma tun da ba kwana zai yi a nan ba, dole hakan nan zai ratsa ta cikinsu. A jikin motar shi ya hangi Al'amin ya jingina yana danna wayar shi. Ya ƙarasa ya ba shi hannu suka gaisa. A kan wani dakakken yadi ya musu ruwan toka mai duhu da wani rufaffen ash ɗin takalmi. Al'amin ya bi kayan da hula ash mai ratsin fari, shi kuma sai ya ɗora zanna bukar ash. Gaba ɗayansu sun fito sun yi kyau kamar a ɗauke su a sanya a jaka a tsere. Ya ba shi hannu suka yi musabiha. Al'amin ya ce, "Gida ka nufa?" Ya ce, "Eh, mu je ko?" Al'amin ya zagaya ta ɗayan gefen ya shiga, shi ma ya shiga ya tashi motar. Tunda suka ɗauki hanya ya kula da yadda yake satar kallon shi yana murmushi, har dai ya gaji ya kalle shi ya ce, "Wani abu ya faru ne?" Al'amin ya yi murmushi, "A'a, me ka gani?" Ya bi shi da kallo suspiciously, sai wani fara'a da murmushi yake. Da fari ya danganta hakan da aure da aka ɗaura ne, amma yanzu ya fara zargin ba haka ba ne. Bai ce mishi komai ba, ya bar shi suka tafi a hakan. Allah ya taimaka babu mutane a ɓangaren mama sai a na Rabi. A tsaitsaye suka gaisa da ita saboda mutane kafin suka ƙarasa wajen mama. Ya samu kujera mai zaman mutane ɗaya ya zauna bayan sun gaisa da mama. Ta ce, "A kawo muku abinci ne?" Ya ce, "Eh mama, ban karya ba na taho wallahi." Ta yi ƙasa-ƙasa da idanu za ta fara mishi faɗan da ta saba. "Wai sau nawa zan faɗa maka, ba na son tafiyar nan da kake yi ba tare da ka ci abinci ba Abbas. Da girmanka da komai bai kamata a ce irin waɗannan abubuwa sai an dinga faɗa ana nanata maka ba." Ya ce, "Haka ne mama, a yi haƙuri, zan gyara insha Allahu." Ta ce, "Aikin kenan dama, sai saurin karɓar laifi amma babu saurin gyarawa." Ta tashi ta fita, ta dawo da babban tray da ta zubo masa miyar taushe, nama da kunun gyaɗa a kai ta ajiye musu. Ya ce, "Mama, ni wai wani abin farin ciki ya faru ne yau? Na ga bakunanku gaba ɗaya sun ƙi rufuwa, duk da cewa na san dama yau ɗin rana ce ta farin ciki." Mama ta yi ‘yar dariya, "Ai wani farin cikin ne ya ƙaru akan farin cikin da muke ciki. Babu wanda ya faɗa maka ne?" Ya juya ya kalli Al'amin fuska ɗauke da alamun tambaya kafin ya juya ya kalli mama. "Me za su faɗa min?" Al'amin ya yi saurin cewa, "Za ka gani idanunka. Yanzu dai ci abincinka tukunna. Mama, ina yaya Iman?" Ta ce, "Gida ta je, amma yanzu za ta dawo." Abbas ya bi su da kallo kafin ya ɗaga kafaɗa ya fara cin abincin shi. Sai da suka biya ta wani shago ta sayi mayukan shafawa, turarurruka da liquid soap na wanka. Ta haɗa da underwears nata ita da Iman. Sun yi waya da mami ta ce mata sun taho, sannan suka sake ɗaukar hanyar gidan su mama. Abbas ya ɗauki cinyar kaza zai kai baki, ya ji sallama a tsakar Kanshi ya dakata, hannu mid air, shi bai kai baki ba kuma bai maida ta ƙasa ba. A hankali, carefully, ya juya ya kalli bakin ƙofa, ya yi blinking ɗin idanuwansa sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sai ta yi murmushi ta saki labulen ta ƙarasa shiga ciki sosai. Yaya Abbas, har ka ƙaraso kenan, ya hanya?
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.